Jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku barka da warhaka. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Yau ma gashi Allah ya sake sada mu a wani bidiyo mai suna amfanin auren zumunci. Ku biyo mu a hankali domin ku ji yadda bidiyon ya ƙunshi abubuwan ilimi har ƙarshe. Muna godiya. Muna muku marhaban da lale da sake dawowa. A kamar yadda muka muku bayani a shimfiɗar shirin, yau bidiyon namu zai magana ne akan amfanin auren zumunci. Kafin mu shiga bidiyon, idan wannan karan ne ka fara ko kika fara ganin wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban. Muna kuma fatan za ku yi mana subscribing wannan tasha ta hanyar danna wannan lambar da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta bayyana, ita ma sai a danna ta. Saboda idan mun sa wani sabon bidiyo mai ilmantarwa ku fara gani. Muna godiya, Allah bar zumunci. A auren zumunci aure ne mai matuƙar amfani idan aka yi shi a kan gwadaban da ya dace. Idan aka yi shi bisa so da ƙauna, to auren zumunci ya fi kowane irin aure jimri da kuma albarka. Za mu shiga cikin shirin. A amfani na farko ga auren zumunci shine kusanci tsakanin zuri'a. Yayin da aka ce an yi auren zumunci, to za a tarar cewa zumunci zai ƙarfafa tsakanin su kansu ma'auratan da kuma iyayensu, 'yan uwa gabaki ɗaya za ka ga an ƙara samun kusanci. Wannan yana da amfani a harkar auratayya. Sai amfani na biyu, ƙara danƙon zumunci tsakanin su ma'auratan da kuma ahalinsu. Idan aka yi aure na zumunci, za ka tarar cewa da idan da ɗan tazara ko da ɗan gaɓa da ɗan wani gurbi ko kuma ɗan wani taƙi tsakanin wa'annan ma'auratan, wato ba a zo an haɗe sosai ba, idan aka ce an yi auren zumunci, za ka ga nasabar ta ƙara zuwa kusa da kusa, an haɗe, zumunci ya ƙara ƙarfafa. Sai a amfani na uku, sarƙar nasaba za ta ƙara ƙarfi. Kamar yadda muka faɗa, idan aka yi auren zumunci, za ka tarar cewa sarƙar nasaba tsakanin 'ya'yan da za a haifa sun ƙara kusanci da juna sosai da sosai, an ƙara haɗewa, an zama ɗaya, babu wani zancen wane bare ne, duk 'yan uwan juna ne. Ko me zai faru, za ka ga kowa na ƙoƙarin ya ga ya halatta an yi da shi. Auren zumunci na huɗu, soyayya za ta ƙaru sau kusan biyu. Abin da ake nufi da nan a nan shine soyayya da ke tsakanin miji da mata, idan da a ce ba 'yan uwan juna ba ne suka yi aure, za ka tarar cewa soyayya ce ta tsakaninsu ƙwaya ɗaya, wato soyayya ta ƙauna, kina so na ina son ki har muka yi aure. Amma idan aka ce auren zumunci, to za ka tarar bayan soyayya kina so na ina son ki, akwai soyayya ta 'yan uwantaka na jini, wanda ko da ba su yi aure ba, wannan 'yan uwantakar ta haɗa su kuma ana son juna. Wannan amfanin auren zumunci na huɗu kenan. Sai amfanin auren zumunci na biyar, taimakon juna da rashin ganin ƙyashi. Idan aka ce aure ne na zumunci, za ka tarar cewa tsakanin miji da mata da ma 'yan uwan ana taimakawa juna ba tare da la'akari da kana da shi ko baka da shi ba. Domin me? Domin yi wa kai ne. Idan aka ce yau mata da miji suna taimakon juna wanda ba auren zumunci aka yi ba, to idan aka ce auren zumunci aka yi kuma fa, kaga kenan taimakekeniyar za ta ninku sau biyu. Ga taimako irin na 'yan uwan juna na jini, sannan ga taimako na tsakanin miji da mata. Wani abu yana da alfanu, yana da amfani. Sai amfani na shida na auren zumunci, haƙuri da juna. Wato za ka tarar cewa in aka ce yau 'yan uwan juna ne suke auren juna, ma'ana auren zumunci, to haƙurin da za a dinga yi zai ƙaru kusan kashi biyu shi ma. Na farko dai za a yi haƙuri na matsayin miji da mata ko kuma na matsayin ibada, dole a yi haƙuri da juna. Sannan kuma za a yi haƙuri, haƙuri na ɓangaren nasaba tsakaninku da ita matar ko da mijin, cewa 'yan uwan juna ne. Za ka ga ana haƙuri da juna sosai fiye da inda ba a ce aure ne na zumunci ba. Sai amfanin auren zumunci na bakwai, rashin shiga wahala yayin da aka ce babu ran ɗaya daga cikin ma'auratan nan ko kuma babu ransu gabaki ɗaya sai 'ya'yansu. Yayin da aka yi auren zumunci, za ka tarar cewa idan ta Allah ta kasance akan mijin, to za ka ga 'yan uwa sun rungumi 'ya'yansu gabaki ɗaya, dangin matar da dangin mijin, domin duk abu ɗaya ne. Idan ma uwar ce, matar ce ta tafi, ita ma ta riga mu gidan gaskiya, za ka tarar cewa shi ma hakan, babu wani ɗa da za a bari ya sha wahala.
Haka idan aka ce duk iyayen ne babu su, zaka tarar gabaki ɗaya 'yan uwan mata da 'yan uwan miji ana rige-rigen karɓar 'ya'yan gabaki ɗaya nasu ne. Wannan yana daga cikin amfanin auren zumunci. 'Yan uwa, muna fata za a ƙarfafa, za kuma a ci gaba da yin auren zumunci. Allah ya bar ƙauna ya kuma bar zumunci. A masu kallo da sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna roƙon arziki a danna mana wannan jan rubutu na subscribe domin samun bidiyo a gaba idan mun sa. Kada a manta a danna wannan alama ta ƙararrawa. Muna godiya. Bisalam.